Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da masu sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka da wannan lokaci. Da kuma sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na Sharhin Dambe. Shiri ne da kan zakulo muhimman batutuwa, ya gayyato muhimman mutane, a yi muhimman bayanai. Shiri ne da kan ba kowa 'yancin faɗin albarkacin bakin shi. Haka zalika shiri ne da kan yi fashin baki akan damben da an kai da sharhi, haka zalika da kuma yin hasashe akan damben da za a yi nan gaba. Mukan ɗauko muhimman batutuwa mu yi bayanai akan su domin hidda mutane daga duhu ko wayar da mutane akan wani abu da ya ɗaure musu kai. Haka zalika shi wannan shiri muna maraba da gyara ko shawarwari ko tambayoyi ko ƙalubale. Haka zalika a wannan shirin muna mika godiyanmu ta musamman ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya tun daga Najeriya, Kamaru da Chadi, Nijar, Ghana, Cote d'Ivoire, ƙasar Saudi Arabia, Belgium, muna da masu kallon mu a wato United States of America, haka zalika da Ingila da duk sauran wato ƙasashe na duniya, har da Libya tana ciki.
ƙasar Saudiya,
Kamar kowane lokaci ina tare da Shamsu Shagon Hassan Niga wanda muka saba gabatar da shi wannan shirin tare da shi. Shamsu, muna maka barka zuwa cikin wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina muku fatan alkhairi da fatan kuma kowa ya yi jama'a lafiya.
Godiya ta musamman ga mutanen da suka tsaya don ganin cewa wannan shiri ya zo gare ku.
Na gaskiya.
Da taimakawa su da shawarwarinsu da dai sauran duk inda suke iya tallafawa. Musamman akwai Alhaji Sa'idu na garin Maiduguri, akwai Alhaji Nafi Dogon Dila, akwai wato Alhaji Ali Mai Zinari da Baba Ahmadu Gari Mai Nama, akwai Yunusa Mai Agogon Hannu da shi da Usman Shagari da Alhaji Babangida Baka su Asaba a bari. Haka zalika wato akwai Shamsu Gwammaja, Abdurrahman Kano, Alhaji Ali Koki
Kebi
da kuma Kebi na garin Kano. Akwai mutane da dama, duka muna musu godiya ta musamman. To kafin mu shiga cikin shi wannan shirin gadan-gadan, akwai wani ɗan takaitaccen jawabi da godiya da zan yi ga wato ilahirin masoyan mu wayanda suke kallon mu. To kasancewar jiya akwai na sha kiraye-kiraye daga mutane na arziki tun daga nan Sokoto, Kano, Katsina, Abuja, duk faɗin Najeriya da inda dai ake iya kama mu, turo muna ta masu turo min ta WhatsApp suna turowa. Al'amin, mun ga wani ya hau midiya ya yi maganganu kanka, dan girman Allah ka yi haƙuri, kada ka tanka mishi, kaza kaza kaza. To, na gode da kun ka ɗauke ni da muhimmanci, na gode da kuke son in yi abin da shi ne daidai. Kuma idan kun bani shawara ban ɗauka ba, na watsa muku ƙasa ga ido. So ni dai kowa sanni ga rayuwata, ban taɓa amfani da wagga channel nawa ko ta wani don in ma wani raddi ko in yi ma wani cin mutunci ba. Kuma insha Allah ba zan taɓa ba. Dama an ture icce inda yake son faɗuwa, ko ba haka ba? An ture icce ne inda yake son ya faɗi. Ni da ma ai ban da niyyar in yi wani magana. Na yadda kun ka ji wannan maganganun na wannan mutumin, ya kama sunana ya yi maganganu. To shi wanda Allah kai ma faɗa baya faɗa. Wallahi tun daga 'yan dambe waɗanda ka bugawa har na cikin nan gidan, da waɗanda sun ka zo sun ka zauna sun ka wuce, da 'yan kallo da sauransu, duk sun kira ni sun ba hankuri. Na ce to ai ni karin magana Hausawa, kare bai yi ma haushi ka juya ka kalle shi. Idan kare ya yi ma haushi ka juya ka kalli kare kan rama, to dukan ku kun zama karnuka. Ballantana ma wanda zai zauna daga hira farkon hira har ƙarshe ya yi min ƙarya ta yi shidda. Ƙarya ɗai ɗai ɗai, bancin wadda yawa al'umma duk ya rena mutane yan kallo wayo, ya yi ƙarya ɗai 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 ɗai, ni wallahi ban iya ƙirga ta. To wanda zai kalle ka yayi ma ƙarya, ya za a yi ma ka juya? Ina yayi nagartar da kai ma za ka mai da mai rabi? Wanda zai ƙirƙiri ƙarya yayi ma ƙarya, to ya za a yi kai ka ce ka yi mai raddi? Wanda Allah ya riga ya gama karya shi, Allah ya ma faɗa, to waɗan me za ka yi da shi? Saboda haka masu kallon mu, ni dai kamar yadda kun ka ba da shawara, wallahi ni ba zan tanka mishi ba, ba zan tanka mishi ba. Sannan ƴan uwana da an ka yayi ma kuɗin goro ya musu ƙarya, su ma na ba su hankuri, na ce su yi haƙuri, kada su tanka, kada su ce mishi komi. Kuma insha Allahu jagoranci gaskiya ne, su ma sun ce ba za su yi magana kan wannan ba. Amma ita gaskiya guda ce, daga kyanta sai bata. Shamsu, Za a ban namanci zai ban je gun dan gara na gaida Coach Sanusi ba. Shi da Baba Ladan gashi haka in mun ka zallaka tudu. Ina miƙa gaisuwa ta ta musamman ga ɗaya daga cikin masu kallon mu wanda kuma yana bibiyan mu kullum, yana mana fatan alkhairi, shahararren tsohon dan wasan nan wanda muka yi muku alkawari za mu kawo tarihin shi, Malam Shamsu, shine Buba Kiski na garin Tudu. Damben ko hirge zan marmaru, la ilaha illallah, dambe ya ribin ji Buba Kiski.
Kai da mara.
Shamsu, idan mun ka diba akalar dambe yadda take ta a yanzu, ta rabu biyu. Idan na yi amfani da ta rabu biyu ne akan wani dalili, Shamsu. Wayannan group waɗanda ake cewa ya kamata su yi ritaya su ban wasu, da kuma waɗanda duniya ka yi dambe, duniyar dambe ka yi da su.
Matasa masu lokaci.
Matasa masu tasowa masu lokaci, waɗanda lokaci ke yi da su. Su ci gaban wasan damben gargajiya har ya kai za a iya ɗaukar ₦500,000 a sama Garkuwar Cindo da Ali Kanin Bello, ko Dogo Mai Takwasara da Ali Kanin Bello, ko kuma to wa'yan gaɗin dai su ɗin ne, ko kuma Dogon Kyallu da Ali Kanin Bello. Ya danganta dun kaga darajojin nasu suna
Ba dai kamar dai Garkuwa da shi.
Ali, duk wanda dai aka ce wane sai a ce da Ali Kanin Bello.
Eh, sosai, amma dai musamman wannan biyar, Garkuwar Cindo da shi Dogo Mai Takwasara.
Da mai Dogo Mai Takwasara su ne ke leading way. Wannan ya ja hankali na ga wani abu da ya kamata mu tattauna, Shamsu. Menene yasa har yanzu, me yasa ake sa ma irin Ali Kanin Bello da Garkuwar Cindo naira miliyan 1 su yi dambe, idan har labarin ya tabbata gobe an ce, na wani da wannan kalma an ce saboda ban da tabbaci, gobe tsakanin Garkuwar Cindo da Ali Kanin Bello a Sakkwato gobe Asabar?
Ƙaramin naira miliyan 1.
Naira miliyan 1 tsakanin Garkuwar Cindo da shi da Ali Kanin Bello. Duk da ba wai gidan dambe ya sa shi ba, wani mutum ne daban.
Sosai, shi mai gidan dambe ya kaje ya bayani, ya ce ba shi ya sa ba.
Sa kuɗin ba, amma shi ya sa.
Kuma ya ce kuma shi zai zo ne za a yi gaban shi.
Shamsu, menene har yanzu ke ga damben su wanda ya kai har ake sa musu wannan kuɗaɗen?
Wato ina so ka san da wani abu.
Na'am.
Kamar yadda mutane ke ta magana cewa ya kamata su aje dambe, su aje dambe, su aje dambe. To abin da ke faruwa wani lokacin sai ya ga ya nuna min cewa bai kamata su aje damben ba. Saboda me? Saboda a yanzu dai wayannan da gani su ne fa wayanda za a ce suna yin wani abu wanda zai iya tuna ma da darajar dambe da ɗaukaka ta da kuma matsayin shi. Sannan ba ƙaramin ƙalubale ne ba ga su matasa masu tasowa yanzu. Ga su nan birjit. Yau na rasa me yasa a gidan dambe ya aka ce yau Ali da Garkuwar Cindo za su yi dambe, me yasa mutane suka fito ruwa suka zo su kala quality da sanin mutuncin sana'a? Wallahi ba ƙaramin barkaji, ba ƙaramin abin kunya ne ba ana matashi. Yau akwai matashin da ana cikin Sokoto ya kai kwana 5 ana tada shi, amma a ga ganin fuskar shi, yanayin shi, shi ba dan da yake son yi ba, kamar ya tsorata ne ko wani abu haka, wanda ba ƙaramin abin kunya ne ba. Amma Ali Kanin Bello, kadiba tun ranar da ya zo gidan damben nan, kullum ya zo sai ya tube. Kuma kullum in ya zo abin da yake tabbatarwa cewa shine in dambe zai samu dambe a yanzu din zai yi damben shi. Ta za a ka haɗa shi da matashin da yanzu ake ganin yanzu ya taso, amma a yi kwana 5 ana haɗa shi da 'yan dambe, abokan damben shi da tsarar shi ne, amma ya rotse. Allah ya ji kan ba manta ba da ya mutu ba.
Amin ya rabi.
Gidan damben Sokoto ya cika da 'yan dambe, musamman na ɓangaren Gurumada. Wallahi tallahi yau da a ce Bahagon Manca na nan da ka sha mamaki. Da cikin wayannan zaratan matasan masu ƙarfin dambe suka zo nan lalace, wallahi tallahi da yanzu ya dambe da mutum huɗu ko biyar cikin su.
Gaskiya ne Shamsu, wasu suna
Amma har yau akwai waɗanda su ga su sun san su, sun san su, ya kamata su yi dambe amma ba a yi ba. Yau wani irin abun kunya ne Shagon Jango, Dogon Bahagon Zayyanu su zo su yi muku layi su ce kowa babu, a rasa wanda ke da zuciyar da zai zo ya kama Dogon Bahagon Zayyanu zo su yi dambe.
Ko da buge shi ko zai.
Ko da buge shi zai yi.
Haka ne.
Akwai abokan damben shi, zan faɗi rana an haɗa su. Sannan kuma su Dogon Bahagon Zayyanu da Shagon Jango, ni sun burge ni. Manyan 'yan dambe ne, kowane gidan dambe ana buƙatar su, amma da sun zo dambe suka hito yi, su je daga Gurma kudu, su je daga Jamus neman dambe, an ƙi ba su dambe.
Gaskiya ne.
Mutum ɗaya na tabbatar da cewa inda wuta aka tada aka haɗa aka ce zo ka yi yau. Cikin waɗannan matasan ina tabbatar zai yi, wallahi jama'a, shine Faisal Shagon Dogon Autan Skido.
Wai da Jamus da Kudu gaba ɗaya Faisal.
Sosai. Wallahi duk wanda zaka ɗauko dan Gurmaɗa Shi kadai ne wallahi.
An ka kira shi sai yayi.
Wallahi shi kadai ne. Sadiq Shagon Bahagon Manca wurin kwana 5 ake yanzu. Ya buge Dogon Bahagon Zayanu. Ya zo ya daga mai kisa nan gaban mutane, Dogon Bahagon Zayanu ya ɗauka. Da yanda ihu yayi ɗauka. A shi ma ya taɓa bige shi. A data me ya kamata yi?
Ya ba shi damban.
Kuma me ya kamata? Yan kallo sun samu ƙwarin gwiwa gare shi, amma ya wurin kwana 5 bai yi dambe da kowa ba. Kuma waɗannan da suka zo duk abokan nan shi ne.
Wannan gaskiya ne.
Alƙalan Bello haka yake?
A'a.
Garkuwa haka yake?
A'a.
Dogo Mai Takwasara haka yake?
A'a.
To wannan abin da matasa kuka mai da kanku ba su kusan ciwon kanku musamman na yan dambe shi ya jawo wannan. Sannan dambe yanzu ya wuce yaro. Kuɗi ne naira miliyan 1 ba aka samu yanzu Ali da Kanan Bello da
Ko kuma abin da wani abin
da garkwacin da miliyan 1.
Shan sai wani abin burgewa a game da su Gurmaɗan da ke nan Sokoto. Su matasan sun ma kafin manyan su zo su fara kama su Sadiq ɗin, yaran sun zo sun fara kama.
Yaran su Matsakaita ɗin nan sun zo sun fara kamawa.
Su kuma matasan na Jamus ba su iya zuwa su kama Kuma sai sun jira an zo yaran na Gurmaɗa sun zo Kuma ko sun kama sun wasu ba dan
Kama manyan wayancan. sun zo sun kama su. Wani irin abu ne wannan? Kai ka ga dan uwanka ya yi dambe ya samu naira 100,000. Kai kana kai ba ka kishi rayuwarka. Dambe ba issue ne yanzu na a noke ba. Kuɗin abinci ko 5,000 za a baka kuɗin abinci ɗauka. Ka yi dambe yau za ka iya samun naira 100,000. Ka ga dan uwanka ya samu. Yanzu an riƙa nan dambe daga kwacin ko tara su aka zo aka yi ko sai dambe kuɗi za a zuba musu. Me ya kawo wannan?
Ana canfa wani abu cewa su kansu 'yan kallon jihar Sokoto misali, duk yadda kake dambe amma in baka yi suna ba, su ba su recognizing din wasanka.
Ban yadda ba.
Yana da
A ban yadda ba. Ban yadda ba, yanzu sai na gaddama sosai. Dogon ɗan Tagaye, ina aka san shi?
Sokoto.
Ya ta dalilin ka aka san shi.
Wannan gaskiya ne.
Yaron nan yau idan yau a ce ya zo Sokoto, aka ce yau Tambola ya riƙa hannun shaje da shi wurin mutane, naira 300,000 muke so a haɗa mai, akwai mutum ɗaya wanda zai ɗauki naira 300,000 ya bashi.
Gaskiya ne.
Da haka yan Sokoto ba sananne ake magana, a'a, jarumi suke so.
To yanzu sun tashi daga
Sun tashi da wannan, su jarumi suke buƙata yanzu.
Saurara, sun tashi daga wancan philosophy da aka san su da shi na cewa su sun hi son suna babban, duk yadda yaro ya yi dambe amma in bai yi suna ba, ba su son a kawo musu ba su shiga kallon dambe.
Sosai. Sosai.
Kenan yanzu ka fahimci sun canza.
Sun canza.
Me ya kawo canjin?
Saboda ai kamar yadda kaga yanzu Dan Liti Kano, ai nan Kano baka cewa mahaukatan yan wasa suna nan, amma me kullum ana damben me matasa ne. Akwai yan damben da ya fara tadawa wanda idan za su zo ga wuri yanzu ko na gidan damben Sokoto su zo ana magana raba da su. Bari baka labari misali da wani yaro dogon ba gwa Ramadan Sabo yana nan. Gurma da ɗan ƙasa, Shagon Babba, Shagon Sama'ila kace mai.
Aljanan Sama'ila, wannan gaskiya ne.
Wa'annan cikin wa'annan yan damben duk wanda ka ɗauko ka zo da shi, duk inda gidan damben da zaka je da su yanzu an riga an san su. Sannan kuma ba suna wannan suka yi ba.
Gaskiya ne.
Amma me yasa? Hazaka, jaruntaka su.
Suna da An cusa musu.
Shagon Babba so nawa yake dambe? Shagon Babba idan yau Garkuwar Cindo yana cikin fili, Shagon Babba ya ma je ya kama shi kuma ya ce ka zo mai, kuma wallahi sai na baka lamun nake ba kowa.
Inna lillahi wa inna ilaihi Kuma akwai wani autan dila da ya dila da ya bullo na kisa biyu uku shi kai ɗaya rana kan gurba.
To Sokoto yanzu sun mai haka. To Ka duba yanzu wannan.
Ba gani ba.
Na gani.
Jiya ya sheke bakwai.
Eh, na gani. Dogon ɗan Tagaye nan gidan ya tashi.
Nan gidan ya tashi.
Bari janye Bahagon Umaru da ya zo babu wanda ya san shi duniya.
Sai da biya kuɗin.
Nan sai da biya kuɗi ya shiga. Haka shi ma Dogon ɗan Tagaye nan garin nan aka san shi. Sannan kuma duk wanda zai zo yana ƙoƙari nan yanzu, zan baka misali irin su Bahagon Chale. Ai kaga ba kullun ya taka nan da yake giza ba.
Gaskiya.
Amma ne jaruntakar shi kullun ya zo yana da nan da ke ko an bige shi, ka san cewa faɗuwa ne ta zo, amma yana iya ka ƙoƙari ne. To da haka wannan shike tabbacin nuna cewa an canja. Sadiq, ai Sadiq ko da zo nan ba za ka ce duk duniya ko ina an san shi ba.
Sadiq Shagon Bahagon Manca.
Eh, ba za ka ce duk duniya a ka fahimta sananne ne, amma ba za ka ce yana to the higher class ba.
Sananne. Bari baka dan takaitaccen labari ne in ka manta.
Na sani.
Sadiq Shagon Bahagon Manca, an yi lokacin da Kano akwai Ramadan, akwai Alasan, akwai Zazu, akwai Waga, shekara ya kowa yawan kisa da an ka tattara. Sadiq, to saboda haka tun wannan lokaci shi ya hidda suna ne. Sai dai ka san ita duniya wani lokaci yadda gwai da baya ne, wani lokaci ka taso, wani lokaci ka Gaskiya ne.
Shi ke magana da ina yi. Kafin Sadiq yanzu dai ya zo Sokoto nan nake ma magana. Wallahi yan Sokoto ba su san shi ba.
Gaskiya ne.
Lokacin da ya zo nan, daga ranar da ya bige Aljanna ya hayya, kaga soyayyar da dai aka nuna mai.
Gaskiya ne.
Aka zo ranar da ya bige Bagon Umar, ku duba abin da ya faru nan gida.
Gaskiya ne.
Ashe kenan yanzu magana da cewa sai in duniya ta sa ko ina ake magana ka irin Alasan da wani da wani, bai zama dole dole sai irin haka nan ne ba.
Gaskiya ne.
Idan dai har jarumi ya zo, jaruntaka yake, kisa shine magana, saboda na faɗa na ƙara kuma na san ba wanda isa min gaddama, wannan kisa shine a gaba a dambe.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To lalle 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 yanzu ko su ta canza, jarumai take so, babu ruwansu da cewa wai dole dole. Wallahi dukkan zo Sokoto kai kisa biyar, ka zama babban ɗan dambe, sannan kowa zai maido hankali wurin ka.
Ka zama Wannan gaskiya ne to.
To dan haka dun kuma mutum kai ya ji na sanyo suna na yau misali ko na sai suna ne, misali ne ya getto, saboda ni yanzu idan zan yi magana, idan zan yi magana ni, in dai har da kai nake, sunan ka zan faɗi. Wallahi haka rayuwata take. Zan faɗi sunanka kuma zan faɗi bala'i, kai ma ka zo ka yi min magana ka maida min cewa gashi, amma bai yiwa in zo in raba ta ɓangaren wani, kai ina son in yi ma magana. Da haka ni in ina magana, in na san sunan kai da nan, ba yana nan yana ci mutuncin ka ne ba. Iyaka abin da nake ƙoƙari ko yaushe ga baki na shine ya hito, ba kazafi na ma ba. Duk wanda ya zo, na faɗa na maimaita, duk wanda ya zo bayani akan ka ya zo ya yi ƙarya, tun nan ka yi ƙarfin shi.
Ka san Bahaushe ya ce inda fata ta hilaushi na aka mai da jima.
Ka yi ƙarfin shi ya saya, ba zai yi face to face da kai ba.
Kaga kumburi wani ya so shi min kumburi ga doki saki.
Dan haka ni idan zan magana akan mutum, akan shi zan yi.
Ka kai magana.
In zan yi punchin, sunan ka zan faɗi, ba wata matsala ce ba.
Wannan gaskiya Eh, ai cin mutunci
amma ai haka mai gida nake. shi misali, a cin mutunci bai da amfani.
Bai da kyau.
Bai da amfani.
Wani mai Hassan Niga ko kuma Kwarkwada?
Dan haka A hali kasan nake magana.
Okay, to haka ne.
Ai akwai maganganun da ko kwanan baya yayi akan Autan Mamman. Ya ɓoye suna Autan Mamman da duk wani wanda zai ke sai magana kai bai ɓoye suna, duk wanda zai yawa dare da ka zo yayi. Ni ma wallahi raba ka jina sai sunan ka, ba da kai ne nake ba.
Gaskiya ne.
Ba da kai nake ba.
Gaskiya ne.
Kuma rayuwa da ganta nan tun ba yau fa muke raye ba. Wallahi da kai da babu kai. Wallahi sai na rayu.
Kwarai.
Sannan wallahi dan ɗaki ya riga ya girma. Babu yadda mutum da wallahi babu wani wanda zai iya cewa bin ka yau ya buɗe baki ya ce ma shi da kai yake da kama, ba mai ciyar da wani, Allah shi ke ciyar da kowa.
Shi ke ciyar da mu.
Sannan daɗin baki da ƙarya ba su iya kai ka ko ina wallahi. Duk kawa mutum ƙarya, ka riga ka samu matsala daga ranar nan. Dan haka ni magana da dai nake a nan shine lalle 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 matasa, wannan abin ya zama izina gare su na Ali Kanin Bello Da Garkwacin Do.
da Garkwacin.
Ku yi ƙoƙari ku nemi kuɗi. Lokacin da za ku bar dambe kun tara jarin da za ku je ku buɗe wata sana'a. Dan an ga gidan dambe kun zo kallo ne don sha'awa, dama ai tsohon sana'a ta ce da sauransu.
Lokacin da ka ce mai gidanka na ba hali custom na sa, na sa ranka ce kila mai kafiya Musa ko wannan dan damben.
A'a, ni kan wallahi ni kan man jawa mai kafiya.
Amma Sufiyana dai mai gidanka ne.
A Sufiyana Shagon Dauda ana ma magana, ai ko magana ba ai.
To wannan gaskiya ne.
Ai ba a maganar shi da ɗan Rabi Gwandu.
Da ɗan Rabi Gwandu shi ma mai gidanka ne.
Sosai Wallahi tallahi.
To. Buba Kiski ma mai gidanka ne.
A'a, mai gidanka ne. Wallahi mai gidanka ne.
Da shi da Masai Lamu dai.
Sannan Aminu.
Ka taimako na. Mu je gaba dai.
Ranar da aka yi dambe nan Sokoto da Garkuwar Cindo da Ali.
Na'am.
Tun da daddaren da aka yi, ranar da aka yi dambe, wannan damben biyu da na biyu da Garkuwa Biga Ali. Wallahi tallahi har abin da ke ƙarfe 3 na dare. Kira daga ko ina magana ta ake son ji. An kira jaruman dambe. An yi ta kiran ka, amma ni ka saurare ni, ni ban ta wani yi magana ba, tsaya ka ji.
Magana 'yan comment.
Ba magana yan comment ce ba.
To.
Ni irin wannan abin na zo misali kamar Dinas zai cikin gidan dambe. Na ga Ali Kanin Bello. Ali Kanin Bello ya nuna shi abin babu bacin rai don Garkuwa ya bige shi. Shi ya share da abin. To Ali Kanin Bello ya ce ya share da abin a yadda an kai. Ni yanzu ne ni zan zo in ce.
Babu.
Amma abin da nake so in tabbata kwara guda ne. Ita gaskiya kwara guda ce. Wallahi Ali Kanin Bello ya bige Garkuwar Cindo. Ta hana ma Ali Kanin Bello kisa ne. Amma ya bige Garkuwar Cindo.
Shamsu, bari mu shiga.
Ba zan yi zo in yi magana da su mutane suke tunanin in zo in yi zage-zage, amma me wallahi an ci amana Ali Kanin Bello ya bige Garkuwa kana bai kisa. Shine kawai magana.
Mu duba, tunda mun yi magana su Garkuwar Cindon da shi da Ali Kanin Bello da Dogo Mai Takwasara waɗanda ake samu makudan kuɗi yanzu suna wasa. Shin cikin matasan nan babu wani haɗi da za a yi wanda misali su ma a ce darajar su ta kai a su yi damben miliyan 1, ko kuma a ce ana iya taruwa yadda ake taruwa kallon Ali Kanin Bello da shi da wannan domin su?
Akwai, amma lokaci son rai ke hana yi.
Damben zai iya kai kwara nawa? Mu duba.
To, bari in fiyo da kai yanzu. Babban wanda za ka iya yin dambe yau a Najeriya, ka ce na ɗauko shi na samai dambe, zai yi da wane. Misali.
A tara 'yan kallo. Kuma a
Kaga bari mu ɗauko ɓangaren Jamus. Ka san lissa?
A'a.
Gurma da idan ka ɗauko duk ɗan Jamus guda ɗin da ka ɗauko, za ka iya zuwa yadda aka ce shuwali ka samu ɗan gurma da ƙwara 30 ma irin shi. Kowane.
Gaskiya ne.
To da haka yanzu idan za a sa wasa sai a ce to ɗan Jamus shi za a samu, saboda su ne za su da ko to ku yi da wa'yancan masu yawa, na zaɓa ma mutum uku na haɗa ka da su kaiwa ne. Koyi.
Wani lokaci, mai yawan lokaci, to son rai kuma shi ka hana yi. Ka san me son rai? Bahagon Mai Takwasara yana cikin wannan gidan yayin da an sama Alasan dambe na naira miliyan 2. An yi ta zuwa ya kama Alasan, ya kama Bahagon Mai Takwasara. Bahago ya ce zan yi, ana cika hannu. Wani ya zo ya wani bayanin cewa ai ba a yi da sauransu.
Haka.
Son rai ne don Allah ko ba son rai ba?
Haka.
To idan number one wanda zaka ɗauko yanzu, wanda ka san kwanan bayan mun shiri, Alasan shine.
Ina magana wani dambe da
Shine ai zan gaya ma. Eh, shine.
Ba shi kaɗai.
Na farko za a haɗa Shine ai idan ka ɗauko Alasan na ce ma shi ka tsayar da shi, to shine wanda adda abokan yan dambe da yawa, kuma da ka haɗa shi da ɗan dambe za a samu yan kallo.
ka ce ai shi da wani, shi a bayanin da
Ka ɗauko Alasan, ka haɗa shi da Dogon Dogo. Duk inda aka haɗa wannan damben yau, lalle duk kuɗin da za a samu idan za a yi da Garkuwar Cindo ko mutane yan kallo da Garkuwar Cindo da Ali, za a same shi. Na faɗi wannan.
Gaskiya ne.
Na biyu, Shagon Jango da Alasan. Mu especially tun ranar da musamman Baba Audu zai yi kiɗi, sai ya rinka faɗin Alasan ya hau jirgi ya je ya isko Shagon Jango ya kasa biye shi. Shagon Jango ya fito wurare da yawa yana bayanin ya kamata a maimaita damben.
Gaskiya ne.
Duniya tana kallo.
Gaskiya ne.
Amma har yau ban ga damben ya haɗu ba.
Bai haɗu ba har yanzu.
Idan ka ɗauko Alasan, ka ce ga Alasan ya to, Alasan zo, na samu ku dambe da Garkuwar Cindo, amma ba yadda kun ka saba yi ba. Kana ji? Ba yadda kun ka wannan damben na samu ku kaza, amma wa sharaɗi guda, sai an faɗi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in ƙarfe 4 kace za a fara damben nan, ko da ƙarfe 3 za ta yi, mutane sun cika gidanka.
Gaskiya ne.
Kaga wannan ba wai ai turmi ɗaya kawai a ce wai an tashi abin dambe gobe ba, ka ce sai an yi kisa yau ko ana raba shi.
Gaskiya ne.
To ka zo ka ɗauko ayi kullum, ka haɗa shi da Dogon Dogo. Shi ma wannan kusan ma yanzu a ƙasa ni dai zan bire na zube ban ƙwarya na matasa babu irin wannan.
Ah. Wai idan dan Alasan da Dogon Dogo bai hiya muci bisa ga na
Ina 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 ai a kusa dan nasa na da bambanci. Ayi kullum yana da target, yana da kari, yana aunawa sannan ya je. Amma idan Alasan yana dambe yau da Dogon Dogo, shi ba wani lokacin ma daga nesa ne yake. Zuciya ta ɗibe shi, daga nesa za a ga ya je hannu.
Yana wuce mahaɗa kenan.
Yana wuce mahaɗa. Ai akwai duka da Alasan ke kai, na rantsa da Allah da a ce yana samun ɗan adam kamar magana waye zarci ko wani abu ga hannun shi. Na rantsa da Allah duk wanda ya buge ɗaya za su ci gaba da dambe yadda ya kamata.
Wannan gaskiya.
Amma shi wannan ai kullum da tage da ke dambe, ka diba kisan da yawa Garkuwar Cindo Sokoto. Wannan ya tabbatar duk wanda zai ce ma ai kullum ba dan dambe ne ba. Wannan kakkace kala hasada ai kullum ne ya kai.
Gaskiya ne.
Wa'annan da ka ji na gaya ma, kana ji, yau guda guda wanda zan ce a haɗa yayi guda a ɗauko tangarɗa a cikin duba da irin yanayin rashin lafiya, shine ka ɗauko Autan Mamman. Autan Mamman, don Allah yau ka ce ga Autan Mamman ya zo, ga Bahagon Mai Takwasara yau. Na samu ku kuɗi ku yi dambe Sokoto. Ka sani duk duniya wallahi ta sani.
Wallahi sai gida ya cika.
Sai gida ya cika, sannan ko nawa kasa wallahi sai an karɓi kuɗi.
Shamsu, ina ka bar damben Alasan da Bahagon Mai Takwasara ko cikin lissafi ba kawo?
Ai na gaya ma, na ce ma nan garin an yi ta kamawa ba a bari ne ba.
Ke za a bari a yi ne.
To ai shine dambe na farko ni da kawai.
Sannan ina ka aje damben Bahagon Ali Kansila Babba da Alasan misali an Sakwato?
Yawa. Yau ka riga a wannan yanzu ta ka na sosai.
Sakwaton ma suna
To yana ciki, duk yana cikin manya wanda aka buƙata. Sannan still Alasan, duk da yanzu abin ya fara ya rage burge mutane, dan Alasan da Bahagon Zayanu.
Na bai da shawa.
Bai da burgewa, amma Alasan Bahagon Alkansila din da kace Aminu.
Gaskiya ne.
Aminu yanzu idan za a zo a ce zo a yi dambe, babu ma damben da ya zahen shi.
Gaskiya ne.
Ka san me yasa? Tun lokacin da ka kisan da Alasan ya ma Bahagon Alkansila, shi kuma Bahagon Alkansila fa yana da wannan takaicin. Ya zo Kano, nan Katsina, an taka dandan, ka riga still kuma ya cayar ta kasance.
Gaskiya dan biya
To yau idan ka zo nan Sokoto ko Kano, ka ce na aza muku kuɗi, kuma still yau damben nan ne abin da nake buƙata kai ga naira 500,000. A yi min dambe, amma sai wani ya faɗi ci shi ya magana. Don haka ku zo tun da kare da za a wara ba a bari sai an faɗi sannan ne za a bari.
Ina damben Yahayan Tarasa da Autan Mamman shi na kawo 'yan kallo?
To gaskiya ba yadda ake tunani ba yanzu. Ka san me yasa?
A.
Duba da Yahayan Tarasa, ko su kansu yanzu misali supporters ɗin Gurmaɗa sun ɗan ragu.
Saboda
Saboda yanayi na jarabawa na rashin lafiya da Allah subhanahu wataala ya kawo mai.
Gaskiya ne.
Amma yana da tabbacin idan da a ce Yahaya zai dawo in form, yadda wannan kisan ba wai Yahaya ba, duk wani masoyan Gurmada yana ganin ba zai taɓa mantawa da Autan Mamman akan wannan kisan da yawa Yahaya Tarasa ba.
Kuma haɗu sai kaga guda yana ɗan da rauni dan ma bai
yau idan aka ce shi ne yanzu ya je Katsina shi Autan Mamman, still hannun shi dan yana dan da rauni.
Yana da taki Shi.
Ko da aka je shi ma kuma Yayan Tarasa, a yanzu zaka tuna damben su da Alasan, Shi hannun ya tashi ya ba da gari.
hannun ya tashi. Gaskiya ne.
To inda ka suna lafiya lau, ai a guje zan je huma wannan. Sannan akwai wata gaddama guda kuma still wadda tana nan, wanda nayi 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 kuma ga cikin gida guda ki shi Alasan ɗin da shi da Dogon Isa ɗin nan.
To ba in kan lura ai guda yana da dambe, kowane su damben gasa akwai yan dalilan da sun ka gitta in kana tunawa. Shi Dogon Koko Besse ya zo ya esko dambe da shi da Bahagon Abba. Kaga bai yiwa a ce ya tsallake damben gasa yayi wani dambe wanda ba shi ba ne. To kuma Alasan sai ya wuce, kaga bai daɗe ba, su daɗe cikin gidan dambe.
Eh, to ba su daɗe ba.
Ba su ma haɗu ba nake gani.
To eh, saboda uzuri na irin yanayi na lokaci, saboda kaga
Su kudawa ba su da wani dan dambe wanda in an sami dambe mutane za su so kallo ne?
Yanzu.
Anya.
To.
Gaskiya ne.
Yar mage zazu.
To yar mage an haɗa shi da za a zo kallo.
Har ko da garkuwa ka haɗa yar mage za a zo kallo. In dai har damben za a yi na gaskiya da gaskiya.
Garkuwar na Aliyaro ko kurma?
Kai. Za a yi haƙuri.
Garkuwar kurma kowa?
Garkuwar Cindo ne.
Okay, to.
Ga magana garkuwar Aliyaro. Garkuwar Cindo.
Eh, to.
Saboda ai kowa sai yadda damben su yake.
Gaskiya.
Wanda shi garkuwar Cindo yana daga cikin damben da rayuwa ta yi. Ya yi mamaki yadda duk yadda ɗan adam ke tunani.
Ya kwankwatsa ya buga.
Ya buga ya buga har ya ce anya wai daga damben nan namu wai yaro nan ko ya ƙara dambe wannan dukan da ne mai ya ki faɗuwa, kuma wallahi ba ki faɗa ke ga mage ba. Ɗa ba hazaka ce da kishin kai.
An sa 150,000 kafa garkuwar Cindo jiya, an ce mai ƙarfi shi ɗauka. Shagon Kosila ya ɗau kuɗin nan, garkuwa ya ce bai bashi dambe.
Eh.
To min kaka tunanin ya kawo wannan? Ni je abin ya ban mama. Garkuwar ce daga nan shagon Kosila ya babu yadda ba a yi ba sai su gaisa su ce.
To ka Shagon sosai.
To ko akwai wani abu ne da ya bata masa Kosila ya rai Ya ɗauki kuɗin.
Sosai. Sannan kuma ga shagon Kosila ya shi bai ma da uzuri na rashin dambe da wa'annan, wallahi babu shi. To na me? Sannan kuma shagon Kosila ka sani in yana da buƙata shi babu ruwan shi. Ai ka ga dambe su da wata yadda.
Wannan gaskiya.
Ai can da cewa ake babu yadda ma za a yi taɓa yi. Amma na motar nan da ya zo sai da kasa sai da mai ma ce ko uku ɗaya uban ku ɗaya da shagon Kosila ta haɗa ku damben motar nan wallahi sai kun yi.
Wannan gaskiya ne.
To shagon Kosila ya ɗauka ba ce ya ce ba zai yi ba.
Gaskiya ne.
Wallahi shagon Kosila bala'i ne yanzu.
To, shansu lokacin da an ka riga an ka ɗiban muna ya riga ya cika. A nan za mu dasa aya sai wani lokaci idan Allah subhanahu wa ta'ala Ce gobe Allah mai komi mai kowa ya kai mu, za ku gan mu ɗauki da wani sabon shiri full wanda za mu tattauna muku akan wato damben da waɗannan dambe-dambe da aka sa.
Gobe insha Allah.
Haka za mu yi ɗan sharhi da bita akan Ali Bello da shi da Bahagon Alkawoji.
Musamman na ka san akwai damben Ajo. Bagon Alkawoji. Sannan kuma da na ajan shi labarin nan gumba ka Insha Allah.
Za mu tattauna kan shi Ga irin waɗanne dambe ya kamata a haɗa. Akwai Katsina za mu duba damben mashin da za a ci gaba da shi gobe tsakanin Shagon Shago da Baban Ali Kansila wanda za a yi shi a
Insha Allah. Insha Allah. Bai wajen dama yan Jamus su sa irin su suke da wannan ga Bahagon Shagon Shago ga Bahagon Alkansila, duk matasan yan dambe ne.
Wannan gaskiya ne. To jama'a, mun gode ƙwarai da sakonninku, musamman ni jiya na ga soyayya ga mutane saboda an taɓa ni. Na ga sako na mutane da 'yan dambe Jamus, Gurma da Kudu. Yau ga ɗan dambe wanda aka bugun kai ne shi a yayi hankalin da zai bani shawara. To na tabbatar da cewa ina da kima ga daraja ga idanun mutane. Kuma dama kowa an mutum mutane a shi.
Wannan gaskiya ne. Sosai, alhamdulillah.
Kamar yadda ne muku alkawari ba zan watsa muku ƙasa ga ido ba. To ka san
Ya dama shine daidai. Mu su muke buƙata, to kuma ga abin da suke so, ai alhamdulillah.
Kwarai da gaske, duk da ka san ni fa yadda ka san Alhaji Buda nake. Ya ce cin naka ne. Baya ƙyale ba ku bai ban na gida ba. Allah ka kiyaye ni.
Eh, amma dai yan kallo Abin da muke so shi za mu yi.
Ku huta lafiya jama'a. Ku huta lafiya.